A shi ka san Rufai dole kai ma uzuri. Idan Allah ya bashi lafiya, mu nema addu'a.
Ya warware.
Bai da lafiya, idan ya samu lafiya sai mu magana a kansa.
Ya warware, rasa yanzu.
Saboda duk kullun da ake mana za a dawo da shi ake.
Za a daina.
A cikin jam'iyyar ta ma ai ba tare da Kwankwaso.
A za su dawo ne Kwankwaso?
A ƙwarai ma.
Kulli kamar ya.
Daga ƙarshe zai dawo.
Wai kulli kace?
Ni nake gaya ma Ni na gaya maka Sanata Rufai Sani ga duk abin da suke na gaya maka ba ruwansa da wata Kwankwasiya.
Shi ma yanzu haka yana.
Da shi da za su dawo?
Eh, zance ne kurum.
Shi da za su dawo?
A to ai suna da yawa, jira muke yi tukuna Januwaran ta yi ka gani.
Lamba ɗaya, an daɗe ana wannan raɗe raɗin cewa zai da idan ya dawo cikin jam'iyyar ku ta APC, ina makomar waɗannan rikice-rikicen?
To ka san shi baki shi ke yanka wuya. Shi dai Abba Gida Gida an yi taro na cikar Kwankwasa shekara 69, ya yi kirari ya ce ana so a raba su da Kwankwaso, ko na cikin gida ko na waje, Allah yi maganin su.
Ya yi addu'a.
To kaga mu ban da mu dama ba ma so mu raba su. Ni kaina na sha cewar su zauna tare har ƙarshen rayuwa, har a mutu, saboda kaga ya muka bashi ma muna girmama shi. Kuma ko jiya in kaga bidiyo da na gani, Ganduje ya zo aiki, ya mai girmama mutane ne, za ka yi masa wannan uzurin, kuma mai haƙuri ne. Wannan kuma tsakaninsu da Kwankwasa wani abu ne. To shi kuma Kwankwasa ya faɗa ce ba zai shigo jam'iyya ba.
Yaushe ya faɗa?
Ina da ƙasar yace ba zai shigo ba sai an gaya masa me makomarsa. To kaga tambayar ita ce, ashe duk wanda zai shigo NNPP, tunda suna da gwamnati, sai an yi matsaya, an faɗa musu ga abin da za a bayar, ga mukami kaza, ga mukami kaza za a bayar a tasa. Watakila haka ake yi. To kaga tunda ina da wannan tsarin, ai kaga ba za ka iya amsawa ka ce a'a, wani zai shigo ba. Kuma mu da muke ganin za mu ci zaɓen mu, kowa ya ɗanɗana su, ya gansu, ya ga abin da suka yi. Wai me kake damun kanka sai wani ya shigo? Kai ba za ka tsaya ka ci zaɓen ka ba?
Kai ba ka fatan ya shigo?
Shine nake faɗa, shi tare ike da Kwankwaso, kuma ya yi kakkausar suka a kan na cikin gida na NNPP wanda suke so su raba su.
Yanzu
Da bakinsa ya faɗa da mu. So ko ya shigo ko ya kai ya shigo, ai ba Musa ne zai yanke hukunci ba.
Amma kawai a ciki.
Wannan kuma ni abin da na fi so A yi zaɓe mu buga mu kada su.
Ya shigo ko kai shigo.
Za ku iya kare su amma?
Ba ka
Eh?
Za ku iya kare su?
In Allah yadda.
An yi zaɓe.
Amma in aka tayi hayaniya, sai ka ga mu mun fi kowa hayaniya, amma ranar zaɓe sai ka nemi kowa ka rasa, kai shiru. Kuma in aka zo adawa, ga waɗanda ake rigima da su, ba za ka fito kai rigima da waɗanda ake adawa da su ba. A kawai sai ka zauna a cikin gidanmu dandanan ka riƙa faɗa, ai ni dan wane ne, ai ta harbawa irin wannan abin na social media, duniya ai zagi. To inda na san cewa ma ni ina da ƙarfi, hatta fa yan cikin gidan da waɗanda suke na waje suna cewa Musa ya shiru. To me zan faɗa? Ba sai gaya mun abin da zan faɗa ba. An zo zaɓe, na tafi ƙaramar hukuma ta, na ci zaɓe na, ƙuri'a ta ba na gori, na faɗa ga abin da Kwankwasa ya samu, ɗan takarar shugaban jam'iyya na Najeriya baki ɗaya, local government ɗinmu ɗaya ya samu ƙuri'a 20,000 da a ƙaramar hukumar Madobi, na samu 12,000. Amma idan ka taho ƙananan hukumomin, ba gori ba, irin su Binni, mun yadda manya-manyan mazaɓu ne, ka samu ƙuri'a 9,000 ko ka samu ƙuri'a 6,000. To kai kuma ka zo kana cewa Musa ya shiru. To me kake so in zo in kama dukan mutane ko in cire Abba daga gwamnati kawai wani ya zo ya ɗauka? Wanda ma ya ɗauke ka, maganan nan da muke da kariyar ashe tana da amfani. In muka yi shiru kuma sai ka ce an yi shiru. Idan kana maganan mukami ne, tun da aka kafa gwamnati akwai waɗanda aka naɗa mukami yau shekarar su 2, kuma yan Kano ne, wasu ma baka san su ba. Kuma an yi taro a Abuja, Abba Bichi ya fito ya faɗi irin wannan kalma. Murtala Sule Garo, ɗan takarar mataimakin gwamna, ya ce wayansu ma ba su da amfani, kuma gaskiya ne. Inda suka je suka samu mukaminsu daban. Mu da muke ba ma gudun kowa, a haɗe da jama'aran watan mu 4 a nan gurin, kuma ba ni ne shugaba ba, Rabiu Suleiman Bichi shine shugaba. Kuma akwai Injiniya Abdulkadir Ɗan Datti, shine ED a engineering, shi ma ɗan Kano ne. Ga mutane nan da yawa wanda suka riƙe manya-manyan mukami da kujeru, shiru shekara 2 da wani abu. Amma kana Musa Ilyasu Kwankwasa ya shiru, to in zo kama dukan mutane? To za mu fito, jira muke mu san da wa za mu yi rigimar. A tunanina, abin da muke zargi, tunanina fa nake yi a matsayina na Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda na san lissafi irin na siyasa, tunda mun faɗi zaɓe ba mu da gwamnatin jiha, amma Allah ya albarkace mu da mukamai kala-kala da manya da jagorori. Mun gode Allah. Mutanenmu 'yan jam'iyyar APC sun fi ma 'yan Kwankwasiyar lafiya. Sai mun yi irin wannan firan ne ma za su ci abinci, su ce ai ga wani, bari mu je mu ci mutuncin wani ya ce kaza. To jira muke yi ka san ma tukuna da wa ma za ka yi yaƙin.
Lokaci yanzu ya yi ko lokaci da ba
Zai yi daga nan zuwa Disamba, Januwari, dole sai ka gama sanin waye ya shigo, waye ya fita.